أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Injiniya Alkasim Yakubu, wanda a haɗanya halin yanzu nake a matsayin wakili mai martaba sarki a matsayin dagacin Gandun Albasa. Ni an haife ni a wannan gari na Gandun Albasa ranar 12 ga watan 1 1972. Na fara karatuna na firamare a Gandun Albasa Firamare a shekara ta 1180. Na gama, na shiga makarantar sakandare ta Sharɗa, inda ne ƙaramar makaranta junior secondary school a wajen. Daga nan na ɗau jarabawa science and technical. Allah ya yi na samu sa'a, na je na Government Technical College, wato nan Ƙofar Nasarawa. Bayan na gama karatuna a nan, na je na yi join Kano State Polytechnic, inda na yi diploma akan mechanical engineering. Daga nan bayan na gama, na yi aiki na kanikanci a kamfanuka guda uku. Na yi Asko Agri, na yi Asko Moto, na kuma Audu Lukat. Bayan nan na zo na sai da sana'ar kalanzir dan dai a sai da za a rufa wa juna kai asiri. Mahaifina ya rasu tun lokacin ina ɗan shekara 12, wato ina ƙaramin secondary school. Daga nan bayan na gama diploma ta, na ɗan yi aikace-aikace na, na koma na shiga makarantar jami'a ta Bayero University Kano, inda na je Faculty of Technology, Mechanical Engineering Department, na yi digiri na farko. Bayan na gama, na je na yi bautar ƙasa a jihar Borno, a kamfanin gwamnati na sufuri, wato Borno Transport, Borno Transport. Bayan na dawo nan, na zo na yi aikin koyarwa a makaranta ta secondary. Bayan na ɗan yi na ɗan koyar kaɗan, sannan na koma na sake yin koma makaranta, na yi digiri na na biyu, wato na yi masters akan mechanical engineering. Tun daga sannan, a lokacin da mahaifina ya rasu, yayana shi ma sunansa Alhaji Nasiru Yakubu, shi yake wannan mulki ko kuma ya shiga ji mahaifina a matsayin sa na dagaci. Ni kuma ina yan karance karance na. Bayan na gama, ban daɗe ina aiki ba, sai kuma shi ma Allah ya kawo ajalinsa, wato ya rasu a shekara ta 2000, 2000 kenan. Bayan ya rasu, daga wannan lokacin kuma Allah ya ni kuma na hau kan wannan matsayi na mahaifinmu na wakili mai martaba sarki, wanda yake kula masa da wannan gari na Gandun Albasa. To tun daga wannan lokacin kawo yanzu, alhamdulillah, ni nake wannan a matsayina dagacin. Kuma duk da ina dagacin, ban wugar da sana'o'ina da nake ba. Har gobe har jibi ni bakanike ne. Muna zuwa mu buɗe injina na janareto. Bayan haka mu buɗe kuma injina na mota idan ya kama a kenan. Sannan bayan na gama karatuna, na yi rijista da ƙungiyar injiniyoyi na Najeriya, wato Council for COREN, Council for Regulation of Engineering in Nigeria. Sannan kuma na zo nan jiha na yi rijista da ƙungiyar mu ta injiniyoyi ɓangaren jihar Kano. Tun daga wannan lokacin dai, wannan shine abubuwan da ake murginawa. Sannan na tashi na ga mahaifina yana yin noma, manomi ne na haƙiƙa, don yana da gonaki. A lokacin shi ya koya mana aikin noma, wanda har yanzu alhamdulillah ba mu bar noma ba, muna yin noma. Muna da ƙatuwar gona a Bebeji wanda muke nomawa duk shekara, kuma muna samun abincin da za mu ci mu bayar, sannan kuma mu taimakawa wanda ba su da shi. Wannan shine takaitaccen tarihi na a matsayina na Injiniya Alkasim Yakubu, dagacin Gandun Albasa. Wannan gari na Gandun Albasa gari ne daɗaɗɗe, kamar yadda na ga mahaifina ya rubuta. Gari ne wanda shi ma mahaifinsa ya yi wannan, ya sa ya gaji wannan, ya gaji mahaifinsa. Wato sarautar dai wanda zan fara sai dai in yanke maka. Ta fara ne daga wanda ake cewa Abdulmumini. Abdulmumini shi ya haifi Sani. Shi kuma Sani a lokacin yana sana'a, yana sarkin Rafi. Sani shi aka naɗa dagaci, shine farkon dagaci da aka naɗa, amma da duk sarautar sarkin Rafi ne. Bayan Sani yana da 'ya'ya, ya haifi 'ya'ya da yawa. A cikinsu akwai Abdullahi, bayansa akwai Abdulmumini. To Abdulmumini shi ya fara yin mulki. Bayan ya yi mulki bai daɗe ba, Allah ya yi masa rasuwa. Sai ƙaninsa Abdulkadir ya gaji mulki. Bayan ya gada, shi ne kakana kenan, Wanda ina jin na gani a tarihi ya yi mulki tun kusan 1934, 1934 ya fara mulki, kuma ya daɗe yana mulkar wannan gari na Gandun Albasa har kusan wajen 1972 Allah ya masa rasuwa bayan ya je aikin haji da ya tafi can. A lokacin ana zuwa ana shiga shabbaki da shura abubuwa, ya je roƙo, yana fitowa a nan Madina Allah ya masa rasuwa. Bayan haka sai mahaifina ya hau wannan mulkin daga 1972 zuwa 1983. Daga 1983 kuma shi kuma yayana Alhaji Nasiru Yakubu shi ma ya hau wannan mulki na dagaci zuwa 2000. Daga 2000 ni kuma Allah ya ɗora akan wannan abu, akan wannan mulkin na dagacin Gandun Albasa. Ko da mafi yawancin shi garin Gandun Albasa, kamar yadda na gani, ba gari ne wanda aka ƙirƙire shi daga wani gari ba ko aka ƙage shi. A'a, tsohon gari ne mai tsohon tarihi wanda mutane da yawa sun zauna a wannan gari kuma sun rarrasu da yawa. Ɗaya daga kaɗan daga cikin abubuwan da ake wannan gari na Gandun Albasa yana da kusan makabartu guda huɗu, wanda ba kowa ne zaka ce nuna wa wannan makabartun ba, wasu duk sun zama gidajen mutane. Sannan gari na Gandun Albasa gari ne da ya tara manoma. Akwai manoma ƙwarai da gaske saboda albarka da Allah ya wannan ƙasa ta Gandun Albasa. Mai martaba sarki na wannan lokacin kusan duk gonakinsa zaga a ɓangaren gandu suke, saboda duk abin da aka je aka kawo da ƙasashen Laraba, in dai an dasa shi a Gandun Albasa, to in Allah da zai tashi. Wannan yana ɗaya daga cikin da ya sa lokacin za a ƙirƙiri gidan zu, wanda tun lokacin da aka yi shi har kawo yanzu, ƙasar Gandun Albasa da aka zo saboda danshinta da kuma irin ni'imomin da Allah ya mata da irin ni'imomin da duk abin da ka ɗora na shuke-shuke ko na dabbobi za su zauna a ciki. Ga gidan zu nan za ga dabbobi nan suna rayuwa a ciki. Kuma har yanzu in kashe gidan zu, duk zafin da ake garin nan sai ka ji ƙasar ta bambanta da wannan abun. Sannan mutane ne manoma, bayan noma suna yin sana'a, bayan sana'o'i suna yin kasuwanci. Kasuwanci ɗaya daga cikin kasuwancin su da a nan kamar Total kan na gidan zu, da a nan kasuwa ce irin ta mutanen ƙauye da ta daɗe tana ci tale-tale tun lokacin zuwan Larabawa. Domin ko in sun zo sukan sauke kayansu a nan mutanen cikin gari a lokacin kasuwar Kurmi. Da kasuwar Kurmi kafin ka zo Gandu tun safe in ka to sai kai la'asar ba kawo ba saboda nisan wajen. In sun zo a nan Gandun Albasa za su kwana, sannan lokacin cin kasuwa su ci kasuwa, Larabawa su kawo kayan su su siya su koma. Wannan titi na Gandun Albasa shine kaɗai titi da yake tsohon titi da zai kai ka ƙasashe da dama kamar su Chadi, su Kamaru da sauran ƙasashen Afirka. Kuma alhamdulillah ga shi yanzu yana nan. Sannan ɗaya daga cikin sana'o'insu shine akwai noma, sannan akwai saƙa, sannan akwai rini, sannan akwai kuma kayan kasuwanci da suke yi kamar yadda na faɗa. So wannan sun daɗe a cikin wannan abubuwan. Kuma asalin garin Gandun Albasa da ake cewa, duk da ka ji an ce gandu ana nufin babbar gona. Wannan ya sa ɗaya daga cikin, in kun duba gidan mai martaba sarkin Kano a Gandun Albasa yake, har sai ake cewa gandun sarki, domin ko gona ce da ake zuwa ake shuke-shuke da yawa, kuma ake shuka kayan amfanin gona ake samun sa. To a lokacin akwai wata lokaci da Allah ya kawo irin albasa, aka shuka albasan nan, da aka shuka ta kuma Allah ya raya ta, ya zama cewa duk ƙasashen Afirka ba a samu albasar da aka samu a nan Gandu ba. Kowa ya zo, Larabawa suka zo suka ringa ɗauka wannan albasosin daga nan suna tafiya da shi saboda irin albarkar da Allah ya wannan ƙasar. To daga wannan gari, daga wannan lokacin gari aka ce ya zama a duk da aka yi sai a ce ka je garin Gandu. Gandun ina? Gandun Albasa. Da akwai gandun sarki, gandun sarki daban, gandun albasa daban. Mu saboda noman da ake, kuma Allah ya taimake mu a wannan shekarar mun shuka albasa ta fito ta yi yadda ake so, shi yasa ta zama na gandun albasa. Duk da ka je aka ce je ka gandun albasa, in Allah ya yarda in ka to nan za ka to. Sannan a cikin gandu akwai wani waje da ake cewa Ƙofar Giji. Shi wannan Ƙofar Giji wato ya zama cewa matattara ce ta 'yan kasuwa. Da idan ka to da kayanka daga ƙasashen kudu ko gabashin Najeriya nan, su kamar su Chadi, su Sudan, ta nan ake zuwa da raƙuma. To in an zo nan Gandu lokacin dare ya yi kuma cikin gari an rufe ƙofa. To iyaye da kakanni saboda karamci da kuma sanin haƙƙin ɗan adam irin na da, sai aka yi ƙaton shago, aka yi ƙaton ɗaki. Wannan ɗakin shi ake cewa giji. To duk mutumin da za ku yi alƙawari sai ya ce mu haɗu a Ƙofar Giji. Yana da ƙofofi da yawa. Duk mutumin da ya zo da raƙuman zai sauke kayansa, raƙuman zai sa su a bayan nan ya ci abinci kafin safiya. To mafi yawancin mutane sai ake ba da kamar alƙawarin a ce mu haɗu a Ƙofar Giji ta yamma ko Ƙofar Giji ta kudu. To wannan ƙofofin da ake cewa na giji, saboda girman wannan wajen da kowa yake taruwa a wajen, shine wannan abu ya tafi Gandu Ƙofar Giji. Shi yasa duk inda ka je har yanzu Ƙofar Giji in ka je za ka tarar ƴar ƙaramar kasuwa ce. Kuma kasuwar Gandun Albasa Ita ce ta haifar da kasuwar Sheka wadda ake gani yanzu a Kumbotso. Don asalin kasuwar a Gandu take. Lokacin da aka zo a titi aka tashe ta, aka matsar da ita tsallaken kudu, daga nan kuma aka ɗauke ta gaba ɗaya aka kai ta tsallaken Sheka. Alhamdulillahi, saboda irin harkar noma da ake a Gandun Albasa na kayan marmari da kayan abinci, har yanzu in ka je kasuwar 'Yan Kaba, asalinta mutanen Gandun Albasa ne. Mutanen Gandu da mutanen Rafin Kuka da mutanen Zela da mutanen unguwar Kaba su suka haɗu suka yi forming ɗin, suka ƙirƙiri wannan kasuwar, wanda Larabawa suke zuwa suna siyan kayayyakin abinci, ko kuma kasuwar Larabawa ta nan Civic Center. Har yanzu in ka je mutanen Gandu ne suke wannan abubuwan. Ko kuma in ka je nan post office, duk wani kaya da za ka kabeji ko salad ko lansur ko karas ko wani abu dai da kashina Larabawa suna ci, duk muna noma su a nan wajen. Daga nan Gandu ake tafiya. Saboda kasuwanci da kuma noma da mutanen Gandun Albasa suke, har yanzu wannan kasuwa in ka je ka ce a nuna wa mutanen Gandu, za a gansu daban. Irin wannan kayayyakin da ake sayarwa na marmari dai har yanzu suke sayarwa a kasuwar 'Yan Kaba da kasuwar nan Civic Center da kuma kasuwar wajen post office, saboda irin kasuwancin su da kuma kayan marmari da suke noma. Sannan bayan wannan mun tashi mun ga iyayenmu suna yin saƙa, suna saƙa riguna, suna saƙa irin majanyi da ake goya yara da in an haife su da sauran abubuwa. Sannan garin Gandun Albasa tsohon gari ne wanda duk wasu garuruwa daga ciki an rushe su, an yi relocation. Kamar akwai wani gari da ake cewa Zela, akwai garin Masama, akwai gidan gona, akwai unguwar Gabas, wanda duk wayannan garuruwa ne masu girma a cikin Gandun Albasa. Kamar yanzu in ka je nan tsallaken diga jirgi inda ake cewa Gandu GRA, wannan unguwar ita ake cewa Gidan Mofi. Su ne farkon Turawa da suka zo suka sauka a wannan jiha tamu ta Gandu, da suka ta Kano State, da suka zo suka duba location, wato suka duba inda ya fi dacewa da su saboda danshin wajen da kuma iska da ake bayarwa kyakkyawa wacce za ta gina yanayin mutum. Mofin da ya zo a nan ya zauna, a nan ya zauna ya yi gidaje, ya yi gidansa da 'yan uwansa da kuma da a nan suke zama suke wani abu saboda irin albarka ta Gandun Albasa da yi. Sannan duk wani kamfani da yake nan da ake cewa Sharaɗa Industrial Estate, wannan kamfanin a ƙasar Gandu suke gaba ɗaya. Ba don komai ba, shi nan unguwa wani inda kamfanin suke, su ake cewa Zela da garin Masama da kuma unguwar Gabas. Wayannan abubuwan su suka haɗa su, kuma aka kwashe su daga nan wajen. Mutanen unguwar Zela da na unguwar Masama da na unguwar Gabas aka kwashe su aka relocating saboda a zo a yi kamfaninnika irin na Sharaɗa da ake cewa Sharaɗa Industrial Estate. Sharaɗa, kamfanin Sharaɗa ya bi sunan ne saboda unguwar tana kusa da Sharaɗa, amma a tarihince ƙasar gaba ɗaya ƙasar Gandu ce. Bayan nan kuma kamar su Freedom gidan rediyo ake mana, duk ƙasar Gandu ce. Sannan akwai bayan aka kwashe mutane daga nan, wasu aka kai su nan Sheka inda ake cewa layin Alasure, wasu aka kai su Arewawa nan bayan Rafin Kuka, wasu kuma aka kai su can wajen Na'ibawa aka aje su. To garin Gandun Albasa yana da masu unguwanni guda 12. Akwai mai unguwa na Gandu cikin gari, akwai na Gandu Ƙofar Giji, akwai na Gandu GRA, akwai na Gandu New Layout, akwai na Tukuntawa, akwai na Rafin Kuka, akwai na Gidan Maza, akwai na Gidan Kwari, akwai na Hausawar Gandu, sannan akwai kuma na Gandu GRA. Sannan da Gandun Albasa rafuka ne da gonaki, amma yanzu alhamdulillahi duk ga wannan rafukan da gonakin sun zama gidaje saboda yawaitar jama'a da ake. Akwai unguwa da ake cewa unguwar gidan a unguwar Dabino. In ka je unguwar gaba ɗaya da lambuka ne, lambuka ne na su Malam Yahaya, su marigayi Alhaji Malam Yan Biyu, su marigayi Malam na, su marigayi Malam Haladu, su Alhaji Iliya, duk da rafukan su ne gaba ɗaya. Amma in ka je wajen duk ya zama gidaje. Sannan akwai wata unguwa da ake cewa Hayin Kwari, shi ma da wannan Hayin Kwarin rafuka ne da ake ta yin kayan lambu a wajen, amma yanzu shi ma duk ya zama gidaje. Sannan akwai inda ake cewa gidan unguwar Ando. Unguwar Ando shi ma Andan wani mutumin Ƙofar Na'isa ne, da duk gonaki ne a wajen. Shi kaɗai ne ya taso ya zo dajin nan ya sare dawa da bishiyu ya zo gida. Shi sa wajen ke da tarihin aka bi shi unguwar Ando. Shine unguwar da aka taɓa yin wani kasurgumin ɓarawo kafin Allah ya kawo ƙarshen sa, wanda ake cewa Makahon Ingila. Bayan nan akwai Gidan Maza, bayan nan akwai unguwar Nalado. So duk wannan unguwanni ne wanda suke da girma da faɗi a cikin wannan masarauta ta Gandun Albasa. Kuma iyakokin Gandun Albasa Daga gabas ya iyaka da Zaria Road. Wannan titi na Zaria Road shine iyakarsa. Wato kun ga ya iyaka da Audu Bako Secretariat kenan a matsayin yanzu. Daga yamma kuma na Gandun Albasa ya iyaka da Ja'in, domin Ja'in daga nan har gidan, har inda ake kusan Yahaya Gusau, a gefen Yahaya Gusau, inda za a ga wasu mangwaroka a wajen inda ake cewa gidan kwari, duk Gandun Albasa ne. Sannan daga kudu Gandun Albasa ta iyaka da local government guda biyu. Ta iyaka da Tarauni, in ka ɗauke akwai wata unguwa da ake cewa Hausawa Gandu, ta iyaka da Tarauni, sannan ta iyaka da Kumbotso. Daga kudu kuma ta iyaka da titin da ake cewa na Jami'ar Bayero ta Kano. Wannan su ne kusan iyakokin Gandu da muke da su gaba ɗaya. Gandu babban gari ne kuma wanda yake da ƙasa, wanda ina jin duk cikin ƙaramar hukumar birni babu garin dagacin da ya kai girman garin Gandun Albasa. Wannan shi ne ɗaya kaɗan daga cikin tarihin Gandun Albasa. Har gobe har jibi mutumin Gandu yana yin noma. Idan ka je kuma har yanzu in ka shiga gidan zu za ga akwai inda aka ɗan aka ware musu, duk dai na iyayensu ne da kakanninsu, akwai inda suke ɗan shuke-shuken salad ɗinsu da karas ɗinsu. Idan ka shiga makabartar Gandu, akwai inda har yanzu ba a binne mutane ba. Dama lambuka ne wajen gaba ɗaya aka siya a wajen masu su suke shuke-shuken su don su samar da tsaro a cikin makabartar, saboda kada wani ɓata gari ya zo ya wani abu a cikin makabartar. Har gobe har jibi in ka shiga, duk kusan abin da yake so na kayan marmari in Allah da zaka samu a nan, saboda akwai bishiyu, akwai rijiyoyi da suke amfani da shi. Sannan ka je Rafin Kuka, akwai har yanzu wannan unguwa ce daɗaɗɗiya wanda ta fi Tukuntawa ma tarihi. Dan Rafin Kuka ta haifar da Tukunta. Rafin Kuka gari ne na manoma kuma a ƙarƙashin Gandun Albasa take. Wannan ka je gidan rediyon Tukuntawa yanzu ka je duk abin da kake so na kayan marmari, salad, karas, kokomba, kabeji, shinkafa da waye, duk za ka ga suna a nan har yanzu. Saboda haka har yanzu sana'ar mu ta da ta noma ba a sake ta ba. Amma yanzu kamar rini a yan ɗauke shi, tunda yanzu babu ma sai ka je ƙofar na isa, sai ka je ƙofar mata za ka same ta. Kamar yanzu sana'ar saƙa da ake yi, da iyayen muka tashi muka gani muna yi. To su kuma iyayen namu wasu da suke duk sun rasu, su kuma yaran zamani yanzu ba su yarda da wannan ba, cewa shi abin zamani suke so Allah ya kawo. Saboda haka kusan komai an watsar da shi banda noma. Noma aka riƙe, sai kuma kasuwanci. Dan alhamdulillah har yanzu kusan in ka je Dawanau za ka tarar da mutanenmu. Idan ka je kasuwannin nan da ake sai da kayan marmari, har yanzu akwai mutanenmu a nan. Kullum ka zo ƙarfe 6 in Allah za ka tarar mota tana ɗiban mutanen suna tafiya, wasu je 'Yan Kaba, wasu to nan Civic Center, wasu kuma su je nan post office. Duk inda ake sai da kayan marmari za ka tarar da mutanen mu a wajen. To kaga har yanzu akwai sana'an nan ta kayan marmari da kuma sana'a ta noma da ake. Wani abun da yake bani, yake sa nake jin daɗi a zuciyata yanzu ko kuma a rayuwata shine mutanen Gandu banda sana'ar noma da sana'ar kasuwanci da suke, Allah ya kawo wato 'yan uwanmu mazauna kudu sun zo sun fara sana'ar kasuwanci na ƙere-ƙeren gadaje da kujeru a wajen. Yaranmu a hankali suka ringa shiga. Yanzu in ka je alhamdulillah in ka kasa mutanen da suke wajen kicin kashi 100, kashi 99.5 duk yaranmu ne na Gandun Albasa da kuma na sauran other unguwanni da suke zuwa. Yanzu akwai sana'a ta ƙere-ƙeren gadaje da kujeru da ake, kuma duk inda ake, ko a Dubai ka je ka ɗauko kujera ka ba su, in Allah da za su iya maka. Sannan abu na biyu, alhamdulillah Gandun Albasa Allah ya azurta mu da makarantu ta firamare da ta sakandaren mata da sakandaren maza. Ɗalibanmu, 'ya'yanmu suna zuwa suna yin karatu daidai gwargwado. Wasu daga ciki kuma fi sabilillahi wanda ba sa yi suna zaune, akan kirawo su a ce musu me yasa suke zaune, me suke so su yi, karatu suke so su yi ko sana'a suke so su yi. Wanda suke so su yi karatu sai su yi karatu, wanda suke son sana'a sai a ɗauki nauyin su a koya musu sana'a, su ma wannan masu son karatu a ɗauke su a ƙarƙashin wata ƙungiya da aka kafa wacce ake cewa Gandu Forum. Matasanmu ba inda za ka je yanzu ba ka samu 'yan shaye-shaye ba, duk ƙasar nan gaba ɗaya. Sai dai yadda mu muke rage namu shine muna kirawo su ne mu zaunar da su, mu tambaye su me yasa suke yin wannan sana'ar. In sun ce ba su da aikin yi, sai mu ga to ya za a yi mu samo musu irin aikin yi, amma ba a gwamnati ba, wato a sana'ance. Shi yasa nake gaya ma in ka je wajen 'yan katakon nan za ka tarar da yaran mu da yawa a wajen. Sannan in sana'ar kanikanci kake so, akwai ƙungiya da za mu je mu haɗa ka da ita ta koya ma sana'ar kanikanci. Sannan alhamdulillah Yadda Fage ta shahara akan teloli, mu ma nan Gandu mun shahara akan teloli. Duk inda ka je ka duba za ga duk gidan da ka duba, in ka wuce ɗaya, biyu, na uku za ka tara akwai shago, akwai tela a ciki. Su ma yaran mu matasa, alhamdulillah, suna wannan sana'o'in. Wannan shi ke rage mana shaye-shayen su da kuma rashin aikin yi da zaman banza da suke. Sannan ko zuwa kai ka tarar mutum ba tela ba ne, ba kafinta ba ne, in ka zauna shiru ka ƙyale shi, za ka gan shi da wuƙar siminti. Wato shi ma ya tafi yana gini sauran abubuwa. Saboda haka akwai 'yan shaye-shayen, amma gaskiya ba su taka kara sun karya ba. Da suna da yawa, to amma da muka ga abin ya yi yawa sai muka yi forming ɗin group, aka forming ɗin wani kwamiti, aka ga ya za a taimaka wa yaron. Wani yaron ba shi da sana'a yi, wani yaron ya gama makaranta ba shi da abin da zai yi, sai zo ya zauna a bakin titi, a hankali a hankali sai ga an koya masa wannan. Wani yaron kuma a'a, yana da sana'a yi, amma dole sai ya je wajen nan ya zauna dai, ko abin ya zama kamar wani halaye ne daban. To wannan mukan zauna a counseling ɗinsu. Me counseling shine akan zauna a zauna da su, a ringa nuna musu wannan abin da kuke ya dace, wannan abin bai dace ba, irin wannan abubuwan da ake. To a hankali a hankali da nasiha da kuma addu'o'i da yake, Allah ya rage wannan abubuwan gaba ɗaya. Sannan in mun tirza mun tirza, mutum ya ƙi, sai mu haɗa shi da hukuma. Saboda hukuma ita ce take hukunci akan kowa da kowa. Ba a ce an zalunce ka ba, saboda duk wata shawarwari da ya kamata a baka an baka. In ka ƙi kuma sai haɗa ka da hukuma, ita kuma hukuma ita ta san yadda za ta yi da mutum. In ta je ta ajiye shi, ya je dawo, sai ya ga mutum ya daina kuma ya zama mutumin kirki. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da muke yi ga matasanmu domin su dogara da kansu, su kuma san abin da za su yi a gaba, kuma su san yadda za su kawo mana ci gaba a cikin unguwa.